Kin taɓa gani kuwa?
Me?
Ke kin taɓa ganin inda aka wuce da amarya kai tsaye ba danka amananta ga dangin miji ba?
Kin riga ni a baki, na riga ki a zuci. Ba kya ganin suka wuce ita zungui zungui?
Sai
Zungui zungui sun wuce da ita?
Shirman banza su suka sani muna nan.
Wannan yake haka yake babu magajiya, wannan abun da suka yi duk sun sa jikina ya sanyi wallahi.
Salamu alaikum.
Sannu.
Ga amarya mun kawo muku amana.
To, ga amarya nan dai mun kawo muku, mun kawo ta amana. Allah kuma ya kawo mu auren Maryam da Kabiru. Allah kuma ya sanya alheri, Allah ya ba da 'ya'ya na gari.
Amin.
Allah ya sa abokiya arziki ce.
Amin. To amana dai mun karɓa. Allah ya sa a daɗe. In ta yi biyayya ga mijinta, yi na yi bari na bari. Fatan mu yanzu Ubangiji Allah ya sa baɗi yanzu a dawo aure, a dawo suna.
To, bari mu tashi mu tafi saboda dare ya riga ya fara yi mana.
La wallahi da shi gado. Shikenan, daman ana ta labari gashi nan ko mun gani ganin idan.
Amai babu dalili? Lafiya ƙalau muka shigo da yarinyar nan cikin gidan.
Wallahi a'a, ƙarya ne, ba a yin amai sai da dalili. Ku dai sake lale. Ku kallace mu tsaf. Mu 'yan cikin birni ne, 'yan gindin badala.
Haba baba magajiya, me yasa zaki ce haka? A gaban ki fa muka shigo da amaryar nan lafiyar ta kalau. To kin ga in ma ciwon ne sai dai a cikin gidan nan ta ɗauka. Don mu amarya lafiya kalau ta zo cikin gidan nan. Kin ga kenan in lale za a sake? Ku za ku sake lalaba mu ba.
Haka ne. Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba, ko kuma a tagar tsakar gida.
Ba mamaki tun da lafiya kalau muka shigo da ita.
Hey.
La la baba, wallahi duk abin da za a faɗa miki kar ki sake ki yadda.
Basu in dai ba rikice gidan kuka tarar. In dai ba rikice za mu nuna muku mutu ba riki.
Sannu za mu tafi Maryam. Mu tafi. Mu tafi Allah.
Ina za ku je?
Ku je ina? Ina za ku je?
Zai zo ya kawo miki.
Ba inda za ku je, ina za a kai ta? Ba inda za a kai ta. Ba inda za a kai ta, ba inda za a kai ta. Idan dai niyya kun ba Kabiru ce ko? Batun aure babu shi.
Kun ga dan Allah ku dakata. Daga mun kawo amarya? Daga yin amai sai ku fassara mu da wani abu, ku faɗa mana abin da kuke nufi ko?
Kai da Allah gafara ce, kai da Allah tafi ke yarinya ce, ke ba ta ganin ƙwayen idanta. Ciki ne da ita.
Na shiga uku. Wallahi wallahi tallahi Anti Lami ƙarya kike mu. Ni wallahi ban da komai. Wallahi ban da ciki.
Kwantar da hankalinki. Ai ba wanda bai sani ba tun da Maryam take ba ta da wani saurayi da ya wuce Kabiru. To idan ma ciki ne da ita kenan kin ga na Kabiru ne. Ciki ku ya zo gidan ubansa dole ya saka tewala. Maryam shige mu je.
Ke dakata dakata da Allah. Sai kun koma kun je kun nemo gidan uban wannan dan. Dan kowa riga ya sheji Kabiru ba shi da irin siffar da zai aikata haka. Kuma ɗaki wallahi tallahi sai dai ku sata a wani ba dai na nan gidan ba.
Haba jama'a, haba jama'a. Arziki ne fa ya kawo mu abun nan, ba tsiya ba.
Ya kumbo, kar ma ki lallashe su. Ko da dambe, ko da tsiya, ko da arziki. Wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Alo danja a nan gidan.
Wallahi kuwa ta yi amai a gabanmu ya fi so 200.
Yanzu ya ake ciki? Ina fata dai sun koma inda suka fito. Kina ji na Lami? Ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba, domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru. Domin ba za mu taɓa karɓar auren mace mai ciki a cikin gidan ɗana ba a matsayin wai budurwa. Wallahi duk abin da za ku yi, ku tabbatar ku kore su daga cikin gidan nan. Taɓeja, shege cikin shege a cikin zuri'anmu, ai wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, ko a mafarki ballantana ido biyu. Ni dama auren nan ba san shi nake ba. Allah ya gani auren nan bai kwanta min a cikin zuciya ba. Ɗa ne na yanzu ka haife shi baka haifi halinsa ba. Amma dole ne a yau ɗin nan ba za ta kwana a gidan nan ba. Tilas sai ya sake ta. Bari ma in kira shi yanzu nan.
Kun daina, kun daina.
Dawo nan, tsaya daga nan gurin. Ba wanda ya isa ya zo nan ya taɓa ki.
Za su ci wa kansu ci.
Hello Hajiya.
Ya shiru ne har yanzu ba ku dawo ba sai ka ce wanda suke shirin kwana a can.
Za ta fasa mana TV.
Me ke cewa? Me ke shirin gaya min kamar a mafarki?
Duk ƙarfin can da ta fasa mana TV sai mun je har gidan.
Hello? Hello Safara? Hello? Safara? Wa alaikum salam.
To in ba an ba.
To ai daɗi na da gobe saurin zuwa. Kuma wannan cika bakin da kake yi, ni kaina ba ƙaramin sa jikina ya sanyi ba, hankali na ya tashi. Amma ba wani abu, baka sani ba wataƙila gobe da mata uku za a ɗaura mu.
Kai uku ma ka ce, ni uku zan ƙara akan fara.
Kaga ya zama huɗu kenan.
Ya rufe ƙofa.
Nan gaba za a yi, amma koma dai me yau ni ne ango, ni ke da sarauta.
Kai, rabu da su mana. Ina ji fa gwara ni ma na kai kuɗi, amma ni magana su gaske ce kuwa.
Saboda haka idan za
Tashi mu fito.
Amma ta Maryam tana ta ringin ba a ɗaga ba.
Amma ni mutanen sun gama ne. Ya daga kai amarya ko za su kama bala'i da dangin miji. Shikenan so suke a dinga zagi na a gari kenan? Eh?
Ni abin da maki bani mamaki, wai ina yaya magaja ta shiga ne ake ta wannan ɗauki ba daɗin a gidan nan.
Allah kaɗai ya sani. Kin ga ƙara kiran wayannan da wani.
Kuma ana muku magana kuna jin mutane haka. Me yake faruwa ne?
Yawwa! Ai gwanda da ka shigo mana. Kai ne za ka warware mana wannan al'amarin. Amma kafin nan, kada ka sake Maryam ta cuce ka. Kada ka sake ta yi maka wayo ta yi ma dabara. Kai za ka warware mana wannan al'amarin. Don mu ba mu fahimta ba.
Ke da Allah dakata. Duk abin da kuke magana a kai, to wannan da kuke gani Kabiru shi kanshi ya sani duk duniya Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Kenan shine ummul aba'isin abin da ke damunta.
Wai ɗaya. Ku sanar da ni mana me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga. Rana ta farin ciki amma gaba ɗaya na zo na sami ku ana bakin ciki ana ta dabba kamar gidan kokowa.
Ai da Maryam tana so yau ya zame mata ranar farin ciki. Da ba ta ɓata rana ita yau. Da ba ta ɓata shi da gurɓataccen halinta ba. Sabida haka yau rana ne da ya zamanto ranar baƙin cikinta don ba namu ba.
Ke da Allah dakata. Wannan maganar da kike yi idan haka ne, Shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Kenan shi ne ummul aba'isin abin da ke damunta.
Wai menene ku sanar da ni dan Allah? Me ke faruwa ne?
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Ciki?
Ƙwarai kuwa, ciki ta shigo maka da shi cikin gidan nan. Kuma Allah ne ya taimake ka ya dube ka da idan rama ya tona asirinta a rana ita yau. Don haka ba wani ja, ba wani abun mamaki, ba wani komai, kawai ka sake ta ta ƙara gaba.
Maryam, kina jin abin da suke faɗa?
Ke Lami, ke kuma ina ruwanki? Idan ma har abin nan ya tabbata haka ne, to me naki a ciki? Eh?
Ai Lami ita ce mai ruwa. Tunda gani take kamar ciki ɗaya suka fito da shi. Tunda yayarsa take aure. Don gurɓata zuri'ar Kabir kamar gurɓata zuri'ar ta ce.
Idan ma ciki ne da ita, to ina mai tabbatar muku babu wanda ya fi cancanta ya ɗauki wannan nauyin cikin da ya wuce.
Ƙarya kake, Kabiru. Ba wacce ta isa a birnin ƙasar nan, ba yarinyar da ta isa ta makala maka abin da ba naka ba ne. Sakinta za ka yi.
A aikin ku shi ne ku kawo Maryam gidan nan, kuma kun kawo ta.
To.
Saboda haka dan girman Allah da ita a yau ɗin nan, saboda haka babu inda za ta je, a gidan nan za ta kwana.
Yanzu kenan Kabir kana ga haka ya daidai kenan.
Faɗansu. Wallahi ban san su ba, kuma ban san ta inda suka fito ba.
Maryam, har wanda ido na ya gane min. Kada ki manta an sha gaya min abubuwa marasa daɗi a tattare da ke.
An sha gaya min maganganu marasa daɗi a kanki. Ban taɓa yarda ba. Yaya kike so ki sa ni in yarda dole wannan karan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne Allah, Allah ka fidda ni cikin wannan halin da nake ciki.
To wannan abin da me yayi kama? Yanzu yaron nan duk irin soyayya da ya nuna yarinyar nan, ita kuma da abin da za ta saka masa kenan. Cikin shege?
Alhaji, dan fa ka hana ni fita fa. Da yanzu tuni ta bar gidan nan. Munafuka, ni dama can ba na son auren nan. Musamman ma da na ji labarinta da ɗabi'unta. Munafuka wato nufinta a daren nan ba don Allah ya tona mata asiri ba shikenan ruwa ta sha.
Ni fa wannan labarin da Lami take bayarwa, jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake. Ya kamata fa a binciken wannan magana sosai.
Wannan irin bincike za a yi bayan abin da idonmu ya gani ƙuru-ƙuru? Idan Lami ta faɗi ƙarya, ai ita babu ba ta faɗi ƙarya ba. Munafuka ce fa yarinya fa. Alhaji, ni tashin hankali na ma ɗaya, kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba, sai ka ce wani soko. Sai ka ce wani soko. Ina ya samu kwanciyar hankalin ma da zai iya yin wannan? Bari in gaya muku wani abu. Kabiru fa baƙin cikin da yake ciki gaba ɗaya fa ya fi namu. Ya fi naki tunanin ma gaba ɗaya. Yaushe? Yanzu abin da nake so da ku, kowa ya je ya kwanta. Ku je ku kwance ku mu barwa gobe.
Saboda ka maida ni sakarya sai ka dinga karyata ni a gaban iyayenka ko? Wai me yasa baka ɗauka na da muhimmanci da daraja ne? Eh, me yasa kake min haka ne?
Dan Allah Lami ki bani ki. Wai ke me yasa abin masifa baya miki kaɗan ne?
Abin da zaka ce kenan. Kullum na zo zan maka magana sai ka ce min ka gaji in barka, to ni kaina na fara gajiya. Kuma wallahi dab da nake in ɗau mataki a kanka.
Wannan tashin hankali da me ya kama? A ranar daren mu na farko, amaryata tana kwance a falo, ni ina kwance a ɗaki. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Auta?
Umma.
Ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ka san da zuwa. Kama a wahala ma kake.
Wallahi Umma dai na gaji kan gaskiya. Mamma bayan da na taso daga ofis ne sai da na biya makarantar su Maryam. Na jira suka tashi tukuna na ɗauke ta na kai ta gida.
Ni gaskiya auta na gaji da wannan wahala da yarinyar nan take baka. Kullum cikin yi mata hidima, kullum cikin biya mata buƙata. Can kuma iyayenta suna can suna jama rai. A'a, ni ba zan yarda da wannan ba, za a rinka wahalan min da kai ba gaskiya. Ka haƙura kawai ka rabu da ita, ka je ka nemi wata ka aura. Ga sunan mata kala-kala suna son ka.
Umma gaskiya ne. Akwai mata kala-kala amma gaskiya dai babu kamar Maryam. Dan baki taɓa ganin ta ba ne, da kin taɓa ganin ta ba za ma ki ce in je nemi wata ba.
Kai da Allah can tafi can. Me take da shi? Ai wata matan ma ta fita komai da komai, duk abin da take ji da shi. Wata ta fita. Ha? Haba.
Kwantar da hankalinki Umma. Insha Allahu an daina wahalar miki da autanki. Saboda mahaifin Maryam ya bani izini in turo magabata na.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Kai, har na ji daɗi, hankali na nutsu ya haɗu guri ɗaya. To yanzu Alhaji na dawowa zan sanar da shi, maza maza a je a tura. A'a, iye, autana ya zama baba. Na ji daɗi.
Wani samun shiga.
Autana zai zama baba.
Umma, umma.
Lalle maka autana zai zama baba. Ikon Allah, Allah na gode. Allah ka nuna min wannan lokaci. Kai.
Kai. Umma, abincin nan da kawai ci nake, amma babu daɗi ko kaɗan.
Kai dai ba za ka faɗi abu ba na alheri, kawai kai shiru da bakinka. Yanzu me laifin abincin nan?
Umma,
Ko kuma in ce sarki ya ma yawa na?
abin da ƙanina ya faɗa gaskiya ne.
Umma,
Gaskiya wannan abincin ba wani daɗi.
Umma ƙyale su. Idan na zuciya na daina shiga kicin, gwauron ƙanin nan nashi ya dinga zuwa yana dafa maka indomi.
A'a, a'a, kai daina ce mun gwauro. Ni ma kwanan nan zan yi auren in zama babban mutum, kin ga na huta da cin irin waɗannan abincin.
Kin ga ki yi haƙuri. Ni ma idan kika daina min girki ya zan yi? Wasa nake.
Sai dai gaɓanci ne yake.
Kuma ka san me zan yi? A gaskiya ka tashi mu tafi ofis domin idan ka biya ta wannan hirar ta kai da Lami wallahi sai mu makara.
Bari ba ku wuri in ina da wannan maganganun naku.
Yawwa, idan na dawo za ki sha labari.
Wa. In muka tashi dawowa mu cikin mu a ƙoshe za mu zo.
Labarin me
Eh, sai kun dawo.
Za mu je can su dama mana abinci.
To Allah kiyaye, sai kun dawo.
Wai Umma, wai zancen da Kabiru yake ɗin nan da gaske ne ko wasa yake?
Tafi da gaɓancin yana yaro. Shi dai Kabiru har yanzu dai shi dai iya nan da watosa na ɗan auta. Daga zuwa tambayo masa zancen yarinya aure, ba su ma gaya masa cewa sun bashi ko ba su bashi ba, shi kenan ya araya. Bari in tashi in je ɗakin kwanta, zan yi bacci. Idan direban nan ya zo, ki faɗa mai saƙon zuwa kasuwan nan.
Salamu alaikum. Yawa, kin ji wannan irin kira ba ne to? Ke hanyanka ta tashi. Wai malam yayi wa ɗan Daudu wazi. Zancen aure ya bayyana, sun riga sun je gidan su Maryam. Sun je sun yi magana, kin ga ko zancen biki ya kankama.
Kada ki ce min auren Kabir da Maryam.
To wani auren ne zai dame ni? Shi ɗin ne. Sun riga sun je gidan an yi tambaya, an yi tambayan auren Maryam. Sun riga sun gama magana, kin ga yanzu biki ne zai taso.
Na shiga uku anti. Na shiga uku anti. Idan har na rasa Kabiru, komai zai iya faruwa ga rayuwata. Ko na mutu ko na haukace.
Ke naki mai sauƙi ne, ni zuciyata ce, zuciyata, zuciyata bugawa zai. Ni zuciyata ce za ta buga. Ai idan ba ke Kabir ya aura a cikin gidan nan ba, ban ni da kwanciyar hankali, ban ni da sukuni. Ke kaɗai ce za ki iya yi min maganin abin da ke damuna a cikin gidan nan.
Anti, yanzu ya kike ganin za a yi?
Ya za a yi kuwa? Ya za a yi kuwa? Ina cikin AC sai gumi nake. Ya za a yi kuwa? Kin mishi kissa, kin mishi kisisina, kin mishi rangwada, kin mishi duk wani abu da kika iya. Duk bai kalle ki ba, duk hankalin shi bai karkato gurin ki ba. To me za mu yi? Amma ni na san me zan yi. Idan ya san wata, bai san wata ba.
Ni na san me zai.
Assalamu alaikum. Ashe kina nan ma? Nake ta ƙwalla sallama a cikin abin shi.
Ina nan, kuma daman kai nake jira ka shigo.
To, ga kuma Allah ya min shigo. Ya ne?
Ni fa yanzu na fara gajiya. Abin fa ya fara damuna. Shikenan ina cikin gidan nan shekara da shekaru a ce ba ciki bare goyo, bare ma ka ce ɗa ya fara tafiya a cikin gidan nan, na fara gajiya.
Ka. Wallahi da kika ce kin fara gajiya na ɗauka wani abin tashin hankali aka yi. Yanzu akan wannan magana ne ma?
Au, wannan ba abin tashin hankali ba ne? Kai a gurinka ba abin tashin hankali ba ne. Haba dan Allah.
To wai ke Lami kin manta cewa Allah shi ke ba da haihuwa? Allah ke ba da haihuwa kuma zai ba mu a lokacin da ya ga dama. Lokacin da zai baka haihuwa ba shawara yake da kai ba. Ha?
Ko kunya ba ka ji?
Kunya. Fashi ne ko sata ko me zan ji kunya? Ni ban ga abin kunya a nan ba. Kunya na me?
Ba sai mutum ya yi fashi ko sata yake jin kunya ba, akwai wani abu na cikin gida da idan ka yi sai ka ga ka kunyata. Ƙaninka ne a cikin gidan nan kwanan nan zai kawo mata cikin gidan nan. Kafin a ce shekara ɗaya ta yi ciki, ta haihu, ta ajiye ɗa namiji ko mace a cikin gidan nan, amma kai babu ɗa bare goyo bare ɗan ma ya tafiya a cikin gidan nan, amma ko kunya baka ji ba. Kama ajiye musu jika a gidan nan.
To kin ga Lami, ni ban kalli wannan abin a matsayin abin kunya ba.
Babu.
Kin gani? Saboda Allah shi yake bayarwa. Idan kuma kina tunanin cewa dabarar ki za ta bashi haihuwa ko kuma a ruwa ake sha, ga kofi can take ɗibo ki sha. Sai ki haifa mu gani.
A ruwa ake sha.
Na rasa dalilin da ya sanya kake nuna kamar ban da daraja ba. Amma ban san ko da wani makusa a tattare da ni.
Ban gane me kike nufi ba. Na ga dai tun da muke da ke ni ban taɓa zagin ki. Ban taɓa ci miki mutunci ba. Hasali ma babu wani abu tsakanina da ke sai girmamawa. Saboda yayana yana auren yayanki. Bayan shi ban san me kuma kike so ba.
Wannan bai isa ya gamsar da ni ba. Amma babu wani namijin da zai huta akan mace ta ringa masa irin abubuwan da nake maka. Ya san cewa ba ta son shi, amma kai ka nuna maka kamar baka ta.
Ban gane me kike nufi.
Ya zance da dukkan wata kunya da take tare da zan faɗa maka abin da yake ina son ka. Ina son ka ne domin mu yi aure mu hayayyafa. Don Allah kada ka ce ba ka so.
Kin makara. Kin zo da maganar da ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ki haƙuri. Kin zo a lokacin da already zuciyata ta riga ta gina soyayya wata daban. Saboda haka da Allah wannan magana kar ta sake shiga tsakanina da ke.
Amma ban yi tsammanin jin wannan kalmar daga bakinka ba, saboda kai mutum ne kamili, mai jin tausayi, ko da ba ka so na, bai kamata ka faɗa min haka ba, saboda za ka iya auren mace sama da ɗaya. Don Allah ka aure ni, ka iya sadaukar da soyayyarka domin samun lada. Kada ka wofantar da soyayyarta.
Abin da nake so ki gane shi ne, ita soyayya da kike gani yarjejeniya ce ta mutane. Ba a magiya domin a so mutum. Ba a tilastawa domin a so mutum. A duk inda kika ga ɗaya yana son ɗaya, ana soyayya, to tilas dukansu biyu ɗin sun amince da juna. Har ga Allah ni zuciyata Maryam take so. Kuma Maryam nake fata aura ta zama matata. Ba na fata Allah ya kawo wani tsautsayi da zai haɗa mu da aure. Saboda haka da Allah kada ma ki sake zuwa min da wannan magana. Kada ma ki sake roƙona in dai akan wannan magana saboda ba zan ji daɗi ba. Allah, dan Allah tashi ki bar ni, ba na so ma ki magana da ke. Allah tashi.
Kin tabbata duk abin da na ce ki faɗa mishi kin faɗa mishi kuwa?
Wallahi anti, dukkan abin da kika ce in faɗa shi na faɗa. Amma na lura son wannan shege yarinya ya shiga ransa. Saboda duk kalma ɗaya da zai faɗa sai ya ambaci sunan. Ni dai na shiga uku.
Saudat, ba ke ce kika shiga uku ba. Ni ce na shiga uku. Ni ce a cikin uku. Amma karki damu. Karki sake ki damu, karki sani kuka. Dole ne sai mun shigar da ma'azzamu cikin maganan nan. Na san abin da zan yi.
Anti,
Na san me zan yi.
Anti ba zan daina. Anti ba zan iya daina son Kabiru ba.
Dan Allah ki bari. Ki zo ki tafi gida domin dare yana yi. Ba na son dare ya yi miki a hanya.
To.
Ka fara bacci ba ina ga ka yi bacci.
Wallahi yanzu ne yake ƙoƙarin yi. Kin san wannan hirar taku ne ke da Hajiya, na san ba mai karewa yanzu ba ce yasa ne shigo.
Da yake ka san Alhaji baya nan kuma ita kaɗai, shi yasa nake zuwa mata hira ai dan kar ta zauna zaman ita kaɗai. Ni da zaka yadda ma ai da sai in je in kwanta a gurin ta taya ta hira full.
Allah sarki. Kin san abin da sake burge ni kenan? Ko da kin bata min rayuwar lokaci ba na iya yin komai saboda na tsaya na dubi yadda kike son mahaifiyata. Kuma ita kanta tana son ki dan tana yabawa da halayenki da ɗabi'unki. Amma kin san matsala ɗaya ce kawai. Ba da rashin haihuwa ba, da sun ce mun samu komai ba abin da muka rasa.
Ni idan na kwanta ma sai in ta mafarkin 'ya'ya sun cika mana gidan nan fam. Wallahi tallahi. Idan na kwanta sai in ta mafarkin ga 'ya'ya ko ta ina ka zaga gidan nan 'ya'yana ne. Amma kaga har yanzu shiru Allah bai bamu ba. Amma kuma watakila rabon na ɗan uwanka ne. Ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Don Hausawa sukan ce da haihuwar yuyuyu gwara guda ɗaya ƙwaƙƙwara. Ina jin tsoron abin da zai taɓa Kabir. Don an ce duk abin da ya shafi ido.
Kin ga tsaya. Ya kike magana kamar wani mummunan abu zai faru da Kabiru. Menene?
Kai baka ma ji labari ba kenan.
A'a. Ban gane ban ji labari ba. Akwai wata matsala ne? Akwai wata matsala ke ga wata sanar da ni in sani da Allah.
Wai ni da bana so in yi magana kar a zo a ce daga bakina aka ji. Shi yasa.
A kin ga dan Allah in kin san wani abu ki gaggauta gaya min.
Ai kowa ya sani. Kaga ma za mu da kai da Ajiya da Alhaji da Kabiru ne kawai ba ku sani ba.
Kina nufin wai ita yanzu Maryam tana da wani hali bayan halinta da muka sani?
Ƙwarai kuwa. Kaga da na je gidan biki duk aka dinga farfaɗa wai Maryam tana biye-biyen maza, yar bin maza ne, tabi wannan tabi wannan, an sha zuban mata ma wai da ciki.
Inna lillahi. Yanzu har zaki iya kirkiro sharri irin wannan ki furta da bakinki? Haba Lami. Wace irin magana ce wannan?
Mazam sharri kuma. Wai kai me yasa kake min haka ni ya za a yi mata sharri? Daman shi yasa ba na son yin magana. Kar a zo a ce ko mutum na bakin ciki ne.
Kin ga dan Allah da Annabi ba Lami ba na son ƙara jin wannan magana. Ko wani ba na son ƙara jikin buɗe bakin furta wannan magana. Wannan ai zancen banza ne. Haba da Allah.
To, Allah ya barka. Ni ba san zai ɓata maka rai ba.
Tun muna da yawa a gurin nan gashi har an soma watsewa, ko ya soma tafiya gida, ya kamata a ce mu karasa gida mana.
Za mu ƙarasa ɗan minti kaɗan. An muke jira.
Kuma
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
wa alaikum assalam.
Murtala ga Kabir, mijin da zan aura.
Okay.
Kabir ga Murtala.
Barka dai.
Ya gajiya?
A lafiya. A to mu karasa ku tabuwa?
Gobe.
Kai mana shiri mai kyau. Saboda ka san ni kwata-kwata bana iya gane course ɗin Malam Lado, kuma ya ce tax zai yi.
Kar ki damu, kafin mu shiga za mu ɗan yi group discussion. Sai gobe.
Bye bye.
Idan Allah ya kai mu gobe, za mu je kasuwa domin fara haɗo kayan sa ranar nan. Kada lokaci ya zo ya ƙure.
Sa ranar wa kuma?
A? Kin manta wannan satin za a sa ranar ƙaninki?
Oh. Ba mantawa nai ba. Ni na zata ma kin ji ko labarin da na ji ne.
Labari? Ba abin da na ji bayan abin da ya gaya min. Ko kin ji wani labari ne? Lami, gaya min mana.
Bismillah. Amma ya ce kan in faɗa fa. Ya ce kan faɗa wa kowa.
Waye ya ce kake sanar da ni? Gaya min mana. Ni dama wannan auren kwata-kwata tun da ya fara yi, raina ba so yake yi ba. Dan na ga tun da ya fara neman auren nan suke wahalar da shi. Ina jin ma kawai yaudararsa take ba aurensa take sanyi ba.
Ai inda wannan ne ma da sauƙi. Yarinyar nan bin maza take fa. An sha zubar mata da ciki fa. Ciki ko da yaushe cikin zubarwa yake.
Bin maza? Wace Maryam din?
Maryam.
Ba dai wacce Kabiru zai aura ba.
Ƙwarai kuwa ita. Ai ni daman ba na so in faɗa ne. Kar a zo a ji wai a bakina. In zo wani abu ya biyo baya a ce daga bakina aka ci, shi yasa na yi shiru, na yi gum, ban ce uffan ba.
Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Ai ke kin zama 'yata Lami, kuma ba za ki faɗi maganar da zai cutar da ni ba. Dama tun da aka fara neman auren nan, kwata-kwata ba na son wannan auren. Shi yasa na duƙufa nake ta addu'a. Idan babu alkhairi, Allah ya wargaza shi. Gashi kuma ya wargaza shi. Labari ya zo mun daidai lokacin da nake buƙata. Kuma ko ita kaɗai ce ya mace a duniya ta rage, ita ce ya autan mata, to wallahi ba zai aure ta ba. Ta. Taka majiyar ina jin ita ce kaje ka jiyo ƙarya.
Umma, ki yarda da ni, ki yarda da abin da nake gaya miki.
Ba zan yarda da kai ba Kabiru. Idan kai har ka kurance, ka makance, to ni ban kurance ba. Ras nake. Saboda haka ni ban amince da auren wacce bata dace da kai ba. In dai har ni mahaifiyarka ce, to na haramta ma wannan auren. Ka je can ka nemi wata a nema ma aure. Fakat maganar da zan ma kenan.
Haba Umma, kin yi sauri wallahi. Bai kamata ki yi saurin yanke hukunci akan wannan al'amarin ba. Ya kamata ki ƙara bincike akai.
Ni ba wani bincike da zan yi, na riga na gama bincike. Abin da kuma zan gaya ma na ƙarshe, da zarar mahaifinka ya dawo, ka sanar da shi maza maza ya je ya karɓo dukiya aure da aka kai masu da kaya. Yawwa, a karɓo shi. Aure an fasa, ka je ka nemi wata. Fakat maganar da zan gaya ma ke.
Gaskiya anti, wannan labarin ba ƙaramin daɗi ya min ba.
Allah.
Wallahi tun da nake ban taɓa jin labarin da na ji daɗin shi kamar wannan ba, kuma ba na tsammanin zan samu haka.
A kina wasa da antinki kenan. Ke baki san antin naki gogaggiya bace. Ai da na tsara ajiyan nan, na tsara maman shi, na tsara ta, na ɗaura ta, na sauke ta, sai ta hau kawai.
Sai gashi ta tashi. Ni wallahi sai an fasa auren nan. Waye waye na wani kalle ta.
Gaskiya a ba karamar dabara kika ba. Tun da muka bi da shi ta wannan hanyar ya ƙi yadda. Ai in ya san wata ai bai san wata ba.
Ina kwa zai sani? Muto na yau ne. Ai ko da rana ɗaya ka girma mutum ka girme shi.
Ah, ko da wuni ɗaya. Ba ma kwana ba.
Sosai kuwa.
Ah.
Amma wannan gaskiya zancen banza ne ma zancen wufi wallahi. Ta yaya akan abu ɗan ƙanƙani wanda babu tabbas a cikinsa kuke neman kula ta magana aure? Saboda me? Duk labarin da aka zo.